أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna kara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu aron rayuwa zuwa wannan lokaci don ci gaba da fassara wannan littafi zuwa harshen da muka fi fahimta, wato Mukarrar Tauhid wal Fiqh. Muna da yadda malam yake cewa: su'alun kam arkanul Islam? Nawa ne rukunan musulunci? Kamar yadda a karatun da ya gabata mun ji menene musulunci, shine kaɗai ta Allah da kar a yi masa shirka. To wannan musulunci ya rukunansa yake kuma nawa suke? Jawabun, amsa: arkanul Islam khamsa, rukunan musulunci guda biyar ne tur. Al'awwal, na farko, shahadatu, shine mutum ya shaida Allah ilaha illallah, cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah Maɗaukakin Sarki, wa anna Muhammadan, kuma lallai shi Annabi Muhammad, Rasulullah, manzan Allah ne kuma bawan Allah ne. Na biyu, iqamus sala, mutum ya tsaye da sallah. Bayan tauhidi ta tsaya kenan, ya sai da sallah, ya riƙa yin sallah guda biyar a yini kamar yadda farilla ne akan kowane baligi mai hankali. Na uku, athalithu, ita'uz zaka, ba da zakka. Duk wanda arzikinsa ko dukiyansa ya kai zakka ya fidda zakka, ko kuɗinsa ya kai zakka ya fitar, kamar yadda Allah ya wato ainihin umurta a yi, kuma manzon Allah ya karantar da yadda za a fidda zakkar. Wato na huɗu shine Arabiya, saumu Ramadan, azumin watan Ramadana, azumtar watan Ramadana cikakkiya 29 ko 30 idan ba a ga wata ba, shi ma yana daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Cikamakinsu na biyar, alkhamis, hajju baitillah, yin haji. Yin haji wato ziyartar ɗakin Allah, shine hajju baitillah, ziyartar ɗakin Allah alharam, wanda ɗakin Allah nan yana da wato karamci mai girma. Limanis taɓa'a, ga wanda ya samu iko, ilaihi sabila, na gare shi ya tafi. Duk wanda ya samu iko, Allah ya hore masa dukiya ko arziki da guzurin tafiya, sai ya kama hanya ya je, wato ya yi hajji a watan hajji kamar yadda manzo Allah ya aikata hajji, wato da kuma abin da ya shafi sayuwar Arfa da sauran abubuwa na hajji. Saboda haka wannan na daga cikin abin da ake cewa arkanul Islam alhamsa: tauhidi, sallah, azumi. Wa'annan guda uku an yi tarayya a kai, da mai kuɗi da talaka duk ana yin wannan. Amma abin da ya shafi zakka da hajji, to fa sai wanda Allah ya hore masa kuɗi ko arzikin yi. Saboda haka Allah mana muwafaka, ya ƙara mana buɗi da arzikin rayuwa, ya kuma wato ainihin ƙara mana imani, domin shine babban arzikin, da kuma wadatar zuciya shine babban arziki, da kuma siha, lafiya. Allah kuma ya ƙara wato ainihin musulunci ɗaukaka, ya wato ƙaskantar da kafirci da kafirai, wato mana albarka. Amin.